Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin labaru a hanzarce da ni Maimuna Abdullahi nake gabatarwa. Zan fara ne da ƙasar Kamaru. Ministan ruwa da makamashi Gaston Eloundou Essomba na ƙasar Kamaru ya yi bayani a ranar 4 ga watan Disamba 2024 a gaban wakilai na Majalisar Dokoki ta ƙasa cewa an tura kusan biliyan 353 na sefa zuwa asusun bankin BEAC domin tattara haraji na biyan basussukan kamfanin Sonara. Wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da akalla mutane 50 da suka hada da mata da ƙananan yara a yankin Maradun da ke jihar Zamfara a ƙarshen mako. Yazid Abubakar, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Zamfara, ya tabbatar da yin garkuwa da mutanen, amma bai bayar da ƙarin bayani a kai ba. A ranar Asabar 7 ga watan Disamba ne 'yan ta'adda suka kai hari kan wata motar safarar jama'a a jamhuriyar Nijar, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane akalla 21 a kusa da Tera a yankin Tilaberi na yammacin ƙasar. 'Yan sandan ƙasar Kenya sun yi amfani da hayaƙi mai sa hawaye a ranar Talata domin tarwatsa ɗaruruwan masu zanga-zangar adawa da cin zarafin mata a birnin Nairobi, inda aka samu raunuka da dama da kuma kame. A makon da ya gabata ne aka ƙara wa shugaban ƙasar Chadi Mohammed Idris Deby Itno muƙamin Marshal bisa shawarar da majalisar riƙon ƙwarya ta ƙasar ta yanke. Jiragen yaƙin Mirage na ƙasar Faransa guda biyu da ke jibge a ƙasar Chadi sun tashi ranar Talata zuwa ƙasar Faransa a daidai lokacin da aka fara janye sojojinta daga ƙasar ta Afirka, in ji rundunar sojin Faransa. An ɗage shari'ar ɗan adawar ƙasar Uganda Kizza Besigye har zuwa ranar 7 ga watan Janairun 2025, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da sharuɗan miƙa ɗan adawar ƙasar. Rayuwar 'yan ƙasar Siriya ta fara dawowa daidai bayan kifar da gwamnatin Bashar al-Assad kwanaki kaɗan. Mazauna babban birnin ƙasar sun ci gaba da gudanar da harkokinsu na yau da kullum, ko da yake ana ganin babu tabbas a wannan zaman lafiyar. Ƙarshen labaru a hanzarce kenan, ku kasance da mu a duk shirye-shiryenmu na tashar Hausa Bakwai tauraruwar al'umma. A madadin waɗanda suka taimaka mini, ina tare da injiniya Adamu Sado, sai kuma Abdulwahab Sado, ƙarƙashin jagorancin Zakari Sado muke ce da ku mu huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.